أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan darasi na Hidayatul Quran, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma Allah ya sake haɗa mu da ku a ci gaba na ayoyin da muka fara fassarawa a cikin Suratul An'am, aya na 108, wanda ba mu gama bayanin ayan ba, lokaci ya yi mana hali. Kamar yadda muka ji wayannan ayoyi guda uku daga bakin Alaramma Ayman Ahmad Lutfi, Allah Ta'ala yana cewa: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah", kada ku zagi wayanda ke bautan wani koma bayan Allah, kada ku zagi abin bautan su ɗin nan. "Fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm." A sakamakon haka sai su zagi Allah saboda adawa ba da wani sani ba, a bisa jahilci. Allah ya ce: "Kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum." Haka ne muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikin da take yi, bautan da take yi. "Thumma ila rabbihim marji'uhum", sa'annan makomansu zuwa ga ubangijinsu ne, mahaliccinsu. "Fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun", sai ya labarta musu irin ababen da suka kasance suna aikatawa a duniya. Wannan ayan mun yi bayanin mauƙiyin ayan a cikin karatun baya, muka yi bayanin me ake nufi da zagi, muka ɗauko bayanin wanda ake zantawa da wannan ayan da wa ake, muka ce su ne mu'minai, saboda bai yiwuwa a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ake, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama halinsa da halittan da Allah ya masa bai karɓan zagi, bai yiwuwa ya zagi wani. Muka yi bayanin sababin saukan ayan da kuma bayanin ishkalatin da Al-Fakhrur Razi ya kawo da kuma raddin da ainihin Malam Ibn Ashur ya yi masa. Inda za mu tashi a yau shine inda malam ya ce: "Wa hukmu hadhihi al-ayati muhkamun ghairu mansukh." Wannan bayanin haka Imam Al-Qurtubi shi ma ya ce malamanmu sun ce, ina nufin malaman Malikiya, sun ce hukuncin wannan ayan tana aiki a koyaushe, ba a shafe ta ba. Qala al-Qurtubi: qala al-ulama hukmuha baqin fi hadhihi al-umma. Imam Al-Qurtubi ya ce malamai sun ce hukuncin wannan ayan tana nan har ƙarshen wannan al'umma, akan kowane hali, a kowane yanayi. Famata kana al-kafiru fi man'atin wa khifa annahu in sabba al-muslimuna asnamahu aw umura shari'atihi annahu yasubbu huwa al-islam aw an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anna Allah azza wa jalla lam yahill lil muslim an yasubba sulbanahum wala kana'isahum. Yace koyaushe kafiri ya kasance yana da ƙarfi, ya aka ji tsoron cewa idan musulmai suka zagi ko suka ɓaci gumakansu ko wani abu na lamarin addininsu ko lamarin bautansu, shi kafirin idan aka ɓaci nashi ya zagi musulunci Ko ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah bai halatta ma musulmi a lokacin ya zagi ainihin cross-cross ɗinsu ba, ko ainihin coci-cocinsu, la'annahu bi manzilatil ba'thi ala al-ma'siya, saboda wannan yana a matsayin tunzura mutum akan sabon Allah. Ai ala ziyaratul kufr, wannan yana ƙara wa mai shi ƙarin kafirci. Dama kafiri ne, dama can kafiri ne, so ɓacin addininsa yana sa ya ƙara kafirci akan kafircin da yake kai. Malai ce walaysa min as-sabbi ibtalu ma yukhalifu al-islam min aqaidihim fi maqam al-mujadala. Ba a sa shi cikin zagi idan ana wato tattauna mas'ala ne, ko ana muhawara, ko ana munakasha, idan aka bayyana ɓatancin bautan da suke yi wanda ya saba ma ainihin aƙidan musulunci. Walakin sab, shi dai abin da ake ƙara shi cikin zagi, an nubashirahum fi ghairi maqamil munazarati dhalik, mu yi musu fito na fito ba ta wurin da yake ba wurin ainihin tattaunawa ba ne, kawai mu kai tsaye mu kai musu hari na zagi. Wa nadhiru hadha ma qalahu ulama'una, mala ya ce irin haka ne abin da malamanmu, yana nufi malaman Malikiya, suka faɗa fi ma yasdur min ahli dhimma, cikin zantutukan da ke fitowa daga bakin wato kafiran amana, min sabbillahi ta'ala, na zagin Allah, aw sabbin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, bi annahum in sadara minhum ma huwa min usuli kufrihim. Malamai suka ce idan abin da suka faɗa ɗin dama yana daga cikin asalin kafircin su, fala yu'addu sabban, wannan ba a saka shi cikin zagi. Misali, kafiri ya ce, ko ɗan Kirista ya ce Allah uku ne, to ai dama kan wannan ne suka kafirta. Idan ya ce Allah ne uban Annabi Isa, ai dama saboda irin wannan ne suka kafirta. Saboda in yi irin wannan magana ba a ƙara shi cikin kafirci. Wa in tajawazu zalika udda sabban, idan wato suka wuce haka, abin da aka sani aqidan su kenan dama na kafircin, in suka tsallake wannan suka rinka ɓatanci, to wannan ne ake saka shi cikin zagi. Nan ne malaman fikihu suke kiran irin wannan matsalan da cewa yani ma bihi kafar wa ghairu ma bihi kafar, babin abin da yake wannan abin a kan shi ne a sanadiyan wannan aƙidan ko wannan maganan ya sa ya kafirta, da kuma abin da ba a sanadiyansa ya kafirta ba. So akan haka idan ya yi ɓatanci wanda yake dama ba cikin aƙidan shi ba ne, to wannan ana saka shi cikin ɓatanci. Amma idan ya yi maganganu na ɓatanci wanda yake dama aƙidansa ne, kamar ya ce Allah ya haifi ɗa, wannan zagi ne ga Allah subhanahu wataala mu a wurin mu musulmai, amma shi a aƙidansa wannan shine tauhidi a wurin shi, to wannan ba a ƙara shi cikin zagi. Malam ya ce, Ibn Ashur ya ce, wa qad ihtajja ulama'ul Malikiyya, amma ya ce wa qad ihtajja ulama'un, haka Imam al-Qurtubi ya ce malaman mu sun kafa hujja da wannan ayan ala ithbat asl min usul al-fiqh, akan tabbatar da wani gimshiki, wani shika-shikai, wani asali cikin asalin wato usul al-fiqh, wannan abin nan fannin usul al-fiqh, asalin shari'a. Wa huwa al-mulaqab mas'alati sadd adh-dhara'i, wannan shine abin da ake masuna da mas'ala ta toshe kafar barna. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce yamna'u Allahu fi kitabihi ahadan, Allah yana hana kowane mutum a cikin littafinsa an yaf'ala fi'lan ja'izan, wanda wato ya aikata wani aiki wanda yake aikin asalin shi ya halatta, asalin aikin halal ne, yu'addi ila mahdhur, amma yin wannan aikin yana bayuwa zuwa ga wani abin da yake haramu, to wannan shi ma an hana shi yin abin da yake halal din. Kamar misali, mutum ne zai je ya da'awa, ya shiryar da mutane ko ya fidda su kan wani sabo. Da'awan shi nan idan zai janyo hare-hare, a kashe musulmai, a zudda jini, a to wannan irin wannan lokacin da'awan gara ya bashi a wannan wurin har a samu wani yanayi wanda yake ya dace sannan a yi wannan da'awa. Wakila aka ce alma'ana, aka ce wato ma'anan saddu zara'i hasmu maddatu wasa'il fasad, a datse hanyoyi na ainihin barna. Wa ajma'at al-umma ala anna sadd adh-dhara'i thalathatu aqsam. Malamai sun yi ijma'i cewa Wannan babi na toshe kafar barna hanyoyi uku ne. Na farko, mu'tabarun ijma'an, malamai sun yadda da wannan gabaki ɗaya, ka hafril abar fi tariqil muslimin, kaman haƙar rijiyoyi wanda yake ba a rufe ba, ba a komai ba, ga rijiya kwance a hanyar musulmai, wanda cikin dare wani yana iya akan hanyar sa ta tafiya ya zo ya faɗi a cikin wannan rijiyar ya hallaka. To irin wannan aikin haramun ne. Haka kuma na biyu suka ce wanda ba wannan na biyun shi ba a ɗaukan shi ko ɗaya, ana jifa da wannan in ya zo irin haka ba amfani da shi. Shine مثل زراعة العنب فإنها لا تمنع لخشية الخمر، kaman noman inabi, ba a hana noman inabi saboda gudun ai wasu sun yi giya da shi, a ce tunda wasu sun yi giya da inabi ko ana giya da inabi, saboda haka a bar shukan inabi saboda tsoron an yi giya da shi. Ko a ce ka a yi shukin hatsi ko su dawa ko su maiwa saboda wasu na giya da wannan tsiron. To wai irin wannan ba amfani da shi. Kamar a ce gida ne da yake gida na jama'a gabaki ɗaya, a ce ka a zauna gida gaba ɗaya saboda gudun zina. Irin wannan mulga ijma'an, malamai sun yi jifa watsi da wannan na biyu din. Na uku kuma mukhtalafun fihi, malamai sun yi bayani, sun yi sabanin bayanai a ciki, shine kaman kwatancin ciniki zuwa ga wani lokaci. Na sayi abu kaza, ba ni bashi zuwa lokaci kaza in bayar. Wani abu na iya faruwa mai wanda ya sayi kayan yana iya mutu, ko wanda aka sayi kayan wurin shi yana iya mutu. Irin waɗannan wasu malaman sun ga cewa bai shiga ciki, kaman Imam Malik da wayanda suka biyo bayan shi. Amma wasu malaman kuma sun saba ma ainihin malaman Malikiya kan wannan mas'ala. To she da Allah ta'ala ya ce adwan bi ghairi ilm, fa yasubbu Allah adwan bi ghairi ilm. Adwan an karanta shi bi fathil ayn wa sukun dal, adwan wato saboda ƙetare iyaka. Wannan shine kira'an jumhurin malaman Qur'ani. Wa huwa masdar, shi ainihin wato asalin kalma ne wanda ma'anin shi al-udwan wa dhulm, ma'anin shi ƙetare iyaka da zalunci. Wa huwa mansubun ala al-maf'uliyyah al-mutlaqa. Wannan da ya ce adwan an mai nasba a kasancewar shi maf'ul mutlaq, ma'ana haka kawai don su saboda jahil, saboda adawa. Mansub mutlaqa bi yasub, li yasubbu, لأن العدوى هنا صفة للسب, saboda adwan a nan ya zo ne kan na'ati ne na ainihin sab, zagi din, zagi na jahilci, zagi na wato na zalunci da ƙetar iyaka. Fa yasuh an yahilla mahallahu fil maf'uliyyah al mutlaqa bayanan li naw'i ma ya ce tunda ya ce yake ya zo ne bayanin sab, ya inganta ya kasance maf'ul mutlaq ne da ke bayanin irin nau'in zagin. Nau'in zagin shine zagi a bisa zalunci. A cikin qurra Yaqub ya karanta shi uduwan, uduwan, ya ce yani saboda shi ma ƙetar iyaka. Wa wasu sabbihim bi annahu adu, mala ya ce da yake an kamanta zagin da suke ma Allah da cewa ƙetar iyaka ne, ya ce ta'aridun bi anna sabbal muslimina asnamal mushrikina laysa min al-i'tida. Wannan kamar hannunka mai sanda ne da cewa idan musulmai suka ɓaci gumakan mushrikai, wannan ba shi cikin ƙetar iyaka, ba shi cikin zalunci. Wa ja'ala dhalika sabb adwan sawa'un kana muradan bihi Allah. Haka kuma Allah ya sanya wannan zagin da suke yi a matsayin a ƙetar iyaka da zalunci da ƙiyayya. Daidai ne in suna nufi da wannan zagin Allah suke nufi, haka yake ƙetar iyaka ne, zalunci ne, saboda kawai adawa ne. Ko kuma suna nufi da shi wanda ke umartan Annabi sallallahu alaihi wasallama da da'awa, saboda su ba su yadda cewa Allah mahaliccin sama da ƙasa shine ya halicci, wato ya aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulunci yayi da'awa ba. Kamar yadda muka bayyana a karatun baya cewa har wannan shine sababin saukan suratul Duha, lokacin da wahayi ya dan yanke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon lokaci, shi wata mata take cewa ai ina ganin shaidanin sannan da yake zuwa masa yanzu ya ƙyale shi. Ma'ana su a wurinsu, su mushrikai, wanda ke sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'awa ba Allah ba ne, wani ne daban, wani aljani ne, wani shaidani ne. To saboda haka shine aka ce idan ma suna kan cewa wannan Wanda ke umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam a riyawansu, wanda shine Allah a hakika, amma su a nasu wurin ba Allah ba ne, wani ne daban. Akan haka ma zagin Allah ne. In kuma suna nufi da shi Allah ma suke, akan haka ma zagin Allah ne. Da Allah ta'ala ya ce bi ghairi ilm, adwan bi ghairi ilm, aka ce wannan hal ne min damir yasubbu, hal ne na damirin da ke cikin yasubbu, ai an jahalatin, a bisa jahilci. Fahum li jahlihim billah la yaz'uhum wazi'un an sabbihi. Su saboda rashin sanin Allahnsu, babu wani abu mai kwabo da ke kwabon su gabarin zagin Allah. Wa yasubbunahu ghayra alimin bi annahum yasubbuna Allah, suna zagin ba da cewa sun san Allah suke zagi ba. La'annahum yasubbuna man amara Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima ja'a bi, saboda su a ganin su suna zagin wanda ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi na musulunci. Fa yusadifu sabbuhum sabballah, akan haka she zagin sunan ya dace da zagin Allah. La'annahu alladhi amarahu bima ja'a bi, saboda hakika Allah shine wanda ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da zuwa da musulunci. To shine Allah subhanahu wataala ce kakku ma zage su balle su zagi Allah. Wa yajuzu an yakuna bighairi ilm sifatu al'adw kashifa. Zai yi kuma a irabi na biyu a ce ai bighairi ilm ɗin nan sifa ce ta ado wacce take bayyana irin wannan kiyayya da adawan da zaluncin. La'anna zalika al'adu la yakunu illa an ghairi ilm, saboda wannan wato al'adu, wannan kiyayya din da gaba din da ƙetar iyakan, ai bai samuwa shi ta rashin ilimi, shi ta hanyar jahilci. Bi izam al-jumr alladhi iqtarafuhu, saboda jahiltan girman laifin da suka aikata. Aw an ilmin bidhalika, ko kuma a sun san girman laifin, lakin halatu iqdamihim alai, shi dai halin wato yunkurin su akan zagin Allah subhanahu wataala ɗin nan, tushbihu halata adam al-ilmi bi wakhamati aqibati, ta yi kama da halin jahiltan ƙarshen lamarin irin wannan zage-zage. Sannan da Allah ta'ala ya ce kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahu, haka ne muka ƙawata ma irin, haka ne muka ƙawata wa kowace al'umma irin aikinta. Ma'anan wannan yanki na ayan, aikata zina li haula, kamar da muka ƙawata ma wa'annan munanan ayyukansu, haka ne muka ƙawata ma kowace al'umma munanan ayyukansu. Saboda zaka ga akan haka ne zaka ga mai bautan gunki ko turu yana ƙare ƙarfin shi da rayuwar shi akan ya tsare wannan bautan gunkin shi, yana ganin abu mai kyau ne yake yi. Haka kuma ɗan Kirista shi ma yana iya ƙarar da ƙarfin shi da kuɗin shi da komai akan taimaka ma wannan nashi addinin, duk da yake zamanin wannan addinin ya wuce. Haka kuma kowane, wato kowaɗanne irin mutane masu wata aƙida ko masu wani al'ada wanda suka yi mai wato riƙon ba za mu bari ba, za ka ga suna ƙoƙarin ƙare wannan aƙidansu ko wannan al'adunsu. To Allah ya ce kamar yadda muka ƙawata ma waɗannan kafircinsu, haka muka ƙawata ma kowace al'umma abin da suke ciki, irin aikace-aikacen da suke ciki. Domin ƙarfin halin da suke yi akan irin waɗannan wato laifuffuka da makantan da suke yi gabarin binciken ƙarshen irin waɗannan ayyukan nasu, ya samo asali ne ga ainihin ƙawata ganin kyan abin da suke yi a zukatansu, ganin cewa su a wurinsu hanya ce mai kyau, hanya ce mai bulluwa, hanya ce ta tsira da kuma samun rabo a duniya kafin ma a lahira a wurin gumakansu. To akan wannan tsarin da abin da ya kama da shi ne Allah ya ƙawata ma kowace al'umma da ta shige irin wayannan ayyukansu, wayanda suka saba ma manzannansu akan ƙare gargajiyansu da ainihin bautan gumakansu. Saboda sai suka kasance suna saba ma manzannin, suna saba ma umarnin manzannin da nasihohin da suke musu, har suna wato ƙarfin halin zagin Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko wayannan manzannin. Allah ta'ala ya ce zayyana li kulli ummatin amala, mun ƙawata ma kowace al'umma. Zaga zayyana yuzayyinu tazyinan, to wa tazyinu haqiqan tazyin aka ce kawatawa, tazyinullahi lahum dhalik, ƙawata musu da Allah ya yi musu haka, annahu khalaqahum bi uqulin yuhassinu ladayhim mithla hadha al-fi'l. Allah ya halice su da wasu hankula, irin wannan hankalin yana ƙawata musu irin abin da suke kai na kafirci. Banda shi, Inda suka tashi aka rene su, sun tashi tun da suka tashi cikin shirka suka tashi, cikin sabon Allah suka tashi. Saboda haka su abin da suka sani kawai daidai kenan. Shi za yana da wuya a fidda su akan barin wannan shirkan da zuwa kan aƙidan tauhidi, kaɗaita Allah da musulunci. Ai akan haka ne ba a son mutum ya tashi ko a reni yara ko 'ya'ya a inda yake wurin barna ne, saboda abin da ya saba gani na barna shine abin da zai tashi a kai. Haka kuma idan yaro ya tashi a inda ya saba ganin bin Allah da biyayya, zai bi Allah, za a same shi mai bin Allah ne da biyayya. Saboda haka a nan ne akwai hatsarin ba da 'ya'ya a ainihin mai da su 'ya'yan wasu, wato kamar adoption kenan, inda yake da hatsari kenan. Za ga yawancin 'ya'yan musulmai da ake kiransu da sunan musulunci, inda suka samu kansu a matsayin arna, shine cewa arna ne suka rene su. Wannan yana da kyau musulmai mu kula da irin wannan ma'anan, saboda inda mutum ya tashi yana da tasiri sosai a wurin imanin shi, ko a wurin tunanin shi, ko a wurin yadda da abubuwa a cikin zuciyar shi. To su wa'annan mushrikan, kasancewan bi'an da suka tashi, a mujtama'in da suka tashi, a matattaran da suka samu kansu, dama matattara ne da wannan kawai abin suka sani. Saboda haka fidda su akan irin wannan wani abu ne mawuyaci. Shi yasa kake ganin har suna iya ƙarfin hali su zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su dake shi, su ɓace shi, su zagi Allah ma da ya aiko shi da ainihin tauhidi. Malai ce wa tazyinu taf'ilun min az-zayn. In aka ce at-tazyin, awon shi ne zayyana yuzayyinu tazyin, ma'ana taf'ilan. Daga azzaini ne, wa huwa al-hasan, shine wato abu mai kyau, ma'ana au min az-zina, ko kuma daga kawa. Wa hiya ma yutahassanu bihi shay, ita ce abin da ake ƙawata abu da shi. Fattazyinu ja'alu shay'i za zina. In aka ce zayyana, ma'ana mun sanya abu ya zamo wato abu mai kawa, mai ado. Au izharuhu zayyana au nisbatuhu ila zina, ko kuma a'a, bayyana shi, bayyana adon, ko kuma danganta shi zuwa ga ado. Wa huwa huna bi ma'ana izharuhu. Anan ma'anan shi shine mun bayyana musu shi a matsayin abu mai kyau, mun bayyana musu abin da suke cikin nan, mun bari ya zama musu kamar wani abu ne mai kyau. Saboda haka ganin cewa mai kyau ne, yin wani daban, yin musulunci zai musu wahala, saboda suna ganin musulunci ne ma mara kyau. Ai haka ne, duk wani arne yana ganin musulmi ɓatacce ne, duk wani arne yana ganin musulmi ɓatacce ne. ولما في قوله تعالى كذلك زينا لكل أمة عملهم من التعريض بالوعيد بعذاب الأمم أعقب الكلام بثم المفيدة للترتيب. Malai ya ce, dangane da abin da ke cikin faɗan Allah, كذلك زينا لكل أمة عملهم, abin da ke cikin wannan ayan, wato haka muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikin su ko al'adan su ko kafircin su. Yace wannan ayan tana tattare da hannunka mai sanda na irin narko, wato na narko na irin azaban da aka yi ma al'ummomi da ainihin suka kafirce. Shi ya raka maganan da thumma na wanda ke ba da ma'anan wato jerin magana tare da ainihin, wato tare da jinkiri kaɗan. في قوله ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Sai ce ثم إلى ربهم, sa'an nan daga ubangijinsu ne makomansu, sai ya labarta musu abin da suka kasance suna aikatawa. لأن ما تضمنته الجملة المعطوفة, saboda abin da wannan jumla ثم إلى ربهم مرجعهم ta ƙunshi mafi girman abin da al-ma'tuf alaihi, wannan jumlan da ya ce كذلك زينا لكل أمة ta kunsa, tafi abin da ta kunsa tafi nauyi a ciki. لأن الوعيد إذا عطفت جملته بثم, malai ce saboda narko idan aka yi atafin jumlan narko da thumma, أشد وأنكى, ya fi tsanani, ya fi kuma bala'i. فإن عذاب الدنيا زائل, saboda azabar duniya mai karewa ce, mai gushewa ce, غير مؤبد, ba tutur ba ce. والمعنى وأعظم من ذلك, ma'anan wannan kuma mafi girman haka, أنهم إلى الله مرجعهم فيحاسبهم, makomansu zuwa ga Allah ne, akan haka sai Allah ya musu hisabi. والعدول عن اسم الجلالة إلى لفظ ربهم, da Allah ce ثم إلى ربهم, bai ce ثم إلى الله ba. Amfani da wato Sifatun rabb a nan li qasdi tahwil al-wa'id, saboda nufin tsoratar da su wannan narkon da ke ciki da kuma illanta nuna cewa lalle lalle sun cancanci wannan sakamakon, wannan narko din. Da annahum yarji'una ila malikihim, cewa lalle za su koma ko za a komar da su zuwa ga mahaliccinsu, alladhi khalaqahum, wanda shine wanda ya halicce su, fa kafaru ni'amahu, suka kafirce ma ni'imominsa, suka butulce, wa ashraku bihi, suka yi shirka da shi, fa kanu kal abid al abiqin, shi suka kasance kaman bayi ne da suka guje ma ubangijinsu, suka gama killace duniya, suka gama yawace yawacen su cikin sabon shi, suka kare kuma suka dawo gare shi, lalle ko zai ja kunnin su. Thumma yaqauna fi yadi malikihim, sannan su koma su fada cikin hannun mamallakin su. Allah ya ce fa yunabbi'uhum, aka ce al-inba'u bi ma'ana al-i'lam, a sanar da su, wa huwa tawqifuhum ala su'i a'malihim, shine za a tsayar da su akan miyagun ayyukansu. Malam ya ce wa qad istu'mila huna fi lazimi ma'anahu, an yi amfani da ba da labari a lazimin abin da ke kunshe da ba da labarin, ma'ana azabtar da su. Maimakon ya ce sannan da ya iya ce sannan zuwa ga ubangijinsu ne makomansu ya azabtar da su, shi ya ba su labari, saboda bayan ba su labarin miyagun ayyukansu sakamako zai biyo baya, shine azaban da Allah zai musu. Sai Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah ƙarshen rantsuwansu, la in ja'atuhum ayatun, da cewa lalle lalle idan wata aya ta zo musu, la yu'minunna biha, za su yi imani da ita. Qul, Allah ya ce ka ce musu, innamal ayatu indallah, lalle ayoyi a gurin Allah suke. Wa ma yush'irukum, menene abin da ya nuna muku, annaha idza ja'at, cewa ita ayoyin idan ta zo, la yu'minun, ba za su yi imani ba. Nan an yi atafin wa aqsamu billahi jahda aymanihim akan ayan nan da Allah ta'ala yake cewa ittabi ma unzila ilayka, ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, la ilaha illa huwa, a'rid 'anil mushrikin. Damirin da ke cikin aqsamu, aqsamu, damirin da ke cikin shi kuma zuwa ga qaumu ne, wanda Allah ya ambace shi cikin ayan nan da yake cewa kadzdzaba bihi qaumuk, mutanen kan nan sun karyatar da shi. Saboda haka su wane ne suka yi rantsuwan akan haka? Waɗanda suka yi rantsuwa da Allah, ƙarshen rantsuwansu su ne mushrikai. Wannan kuwa ana nuni ne zuwa ga wasu ababa na kawo kawo hanzarin da suke yi, mu a kawo kaza mun yi imani, a kawo kaza, wanda yake suna ƙoƙari, suna wato dagewa kan kafircinsu da irin wannan hanzarce-hanzarce da suke kawowa. Imam Tabari da wani shi sun rawaito daga Mujahid da Muhammad ibn al-Ka'b al-Qurazi da al-Kalbi, wasu ruwayansu akwai ƙari kan ruwayan wasu, suka ce anna Quraishan sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafiran Qurayshawa ne suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aya, ya zo musu da aya, mithla ayati Musa, irin aya da mu'jiza da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Iz daraba bi asahu al-hajar fanfajarat minhu al-uyun, a lokacin da ya bugi wato dutse da sandan shi, aka samu idanun ruwa daban-daban. Au misal ayati Salih, ko kuma ya zo musu da irin mu'jizan Annabi Salih ta taguwa. Au misal ayati Isa alayhi salam, ko kuma ya zo musu da irin mu'jizozi na Annabi Isa na rayar da matattu da warkar da marasa lafiya da sauransu. Wa annahum qalu lamma sami'u qawlahu ta'ala, haka kuma ruwayan ya ce wai da suka ji inda Allah ta'ala yake cewa in nasha an nunazzil alaihim minas sama'i aya, idan muka ga dama za mu sauko musu da wata aya daga sama, fadhallat a'naquhum la khadi'in, ainihin su wayi gari ko su wuni wato suna masu miƙa wuya da ita ala dole. Aqsamu annahum in ja'atuhum aya, da suka ji wannan shi suka yi rantsuwan cewa wallahi idan aka sauko musu da aya, wata mu'jiza, kama sa'alu, kamar yadda suka nema, au kama tawa'adu, ko kuma kamar yadda aka yi musu narko, la yuqinunna ajma'un, dukkan su gabaki ɗaya sun yi yaqini, sun yi imani. Suka ce in Allah ko ya sauko da ayan kamar yadda ya ce, to mun yi imani, ko kuma a'a, idan aka kawo mana irin ababen da muke son mu gani wanda ke tabbatar da cewa eh lalle kai manzo ne, to za mu yi imani. Wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sa'ala Allah an ya'tiyahum bi aya.
Ruwayan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya ba da aya, ya zo musu da aya, kama sa'alu, kamar yadda suka roƙa ko suka nema. Hirsan ala an yu'minu, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya nemi haka saboda kwaɗayin imaninsu. Fa hadhihi al-aya, mala ya ce wannan ayan nazilatun fi dhalika al-ma'na, wannan tana shiga cikin tafsirin ayan, saboda li'anna hadhihi surata jama'at kathiran min ahwalihim wa mahajjatihim, saboda wannan suran ta zo da wato yawa yawan wato halayyan da suke ciki da jayayya da gaddame-gaddamen da suke yi. Masuran ta zo bai ɗaya ta sauko, saboda haka asbabun nuzul da ake rawaitowa kan wannan sura duka yana shiga cikin tafsirul aya, yana shiga cikin fassarar ayan ne, amma ba wai wannan haka din ya faru shi yasa ayan ta sauko ba, kamar yadda muka gabatar a wancan aya na baya. A nan Imam al-Qurtubi yake cewa da Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim, ya ce ay halafu, sun yi rantsuwa. Wa jahadul yamin ashadduha, in aka ce jahadul yamin shine mafi tsananin wato rantsuwa, wa huwa billahi shine rantsuwa da Allah. Jahad aymanihim da ya ce jahad aymanihim, ya ce ghayatu aymanihim allati balaghaha ilmuhum, makoran rantsuwansu da suke da sani akai. Wantahat ilaiha qudratuhum, ƙarshen wato ƙwarewansu a wurin rantsuwa shine rantsuwansu da Allah. Wa dhalika annahum kanu ya'taqiduna anna Allah huwa al-ilahu al-a'zam. Haka kuwa saboda kasancewansu suna da aƙidan cewa Allah shine abin bauta mafi girma. Wa anna hadhihi al-aliha, wa'annan kuma gumaka da suke bauta mawa, innama ya'budunaha dhannan minhum annaha tuqarribuhum ila Allah zulfa. Suna bautan gumakan ne saboda zaton cewa su gumakan su za su kama hannunsu su kai su zuwa ga Allah. Kama akhbar anhum bi qawli, kamar inda Allah ta'ala ya ba da labarin su ta inda yake cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, inda zo cikin suratul Zumar kan aya 30. Ba muna bauta musu ba ne shi dai kawai don su kusanta mu da Allah. Su mushrikai suna ganin cewa wai gumakan da suke bautawa ɗin nan don su kai su ne kusa ga Allah. To kaga aqidan cewa zaka bauta ma wani, shi mai shin shi ya kama hannunka ya cece ka wurin Allah, wannan kuskure ne. Sawa'un mai shi mutum ne, mai shi wani gunki ne, wata bishiya ce, ko wani ruwa ne, duk wani wanda kai zaka bauta mai, a ganin ka kai in ka bauta mai shi mai shin zai kai ka ga kusanci ga Allah, wannan kayi kuskure. Saboda wayannan mushrikan da su ma irin aqidan su kenan, suna ganin su ba su isa, sun yi kaɗan su bauta ma Allah kai tsaye. Kamar yadda dai mutum zai shiga wurin wani basarake ko wani mai mulki, yana neman wani bafade ko wani makusancin shi ya kama hannunsa ya masa iso ko ya masa alfarma a shigar da shi. Shi suka wato nan kaman sun kamanta Allah da halittansa kenan, wanda kuskure ne. Allah subhanahu wataala bai sa wani tsakanin shi da bayinsa ba, shi dai kawai ta hanyar karantarwa. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don ya zo ya karantar da al'umma, ya nuna musu sanin Allah da hanyoyin bin Allah da bautan Allah da samun kusanci ga Allah. Su wayannan mutane sai suka ce to ai mu mushrikai kenan, suka ce mu ai mu a hakikan gaskiya ba manufanmu ne wayannan gumakan ba, wa innama muna bi ta kansu ne su su kai mu ga Allah. To shine akan haka ne Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu kira, idan abin ya kai ga yaƙi ma a yaƙi, akan haka aka yi ta yaƙe-yaƙe. Saboda haka duk wanda ke da wannan aƙidan yana da irin aƙida ta mushrikan da, wanda kuskure ne. Wa kanu yahlifuna bi abaihim wa bil asnam wa bi ghairi dhalik. Su mushrikan da sun kasance idan za su yi rantsuwa, sukan yi rantsuwa da ubanninsu da gumakansu, sukan yi rantsuwa da Ka'aba da wasu ababen wurin bauta irin su Ka'aba, irin su wato Zamzam. Suka yi rantsuwa da komai, suka yi rantsuwa da kabarin kakanninsu, suka yi rantsuwa da kakanninsu da iyayensu. Wa kanu yahlifuna billah, wani lokacin kuma sukan yi rantsuwa da Allah. Wa kanu yusammunahu jahdal yamin idza kanat al yamin billah. Sun kasance suna kiran Rantsuwa da Allah suna ce mai wai ƙarshen rantsuwa. Aka ce jahda a nan, kalman jahda masdar ne, an mai abin nan, wato an mai nasba jahda akan masdariya. Amilin da ya mai nasba shine aqsamu ala mazhab Sibawai, akan mazhabin Imam Sibawai, da annahu fi ma'ana. Wal jahda bi fathil jim, yana zuwa da fathil jim akan ma'anan al mashaqqa, wahala. Yana zuwa kuma da ma'anan dammul jim, juhud, akan ma'anan at-taqa, ƙarfi, ƙarshen ƙarfinka. Yuqalu hadha juhdi, wannan shine ƙarshen abin da nake, shine ƙarshen ƙarfina, shine ƙarshen iko na, ai taqati. Wa minhum man yaj'aluha wahidan, a cikin malaman Larabci akwai wanda ke amfani cewa da aljuhda da aljahda ma'anan su ɗaya, saboda sukan ce idan taghyir, wato canji a cikin kalma, ya kasance farkon ainihin kalma, farkon harafin kalman, so tari yakan ba da ma'anan abu ɗaya. Wa yahtajju bi qawli, wanda suka ce abu ɗaya ne, suka ce ai Allah ya ce walladhina la yajiduna illa juhdahum wa quri'a jahdahum bil fath, wa'anda ba su samu wani abu shi dai iyakacin wahalan su, shi dai gwargwadon ƙarfin su, akan a cikin wannan aya na da ke bayanin fita yaƙin Tabuk da sauransu, kamar da zo cikin Suratul Tauba. Wa sababul aya fi ma zakara al-mufassirun, sababin saukan wannan ayan shine muka faɗi shi ɗazu. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka ce cikon ruwayan shine aka ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qama yad'u, ya tashi yana roƙon Allah, yana addu'a. Faja'ahu Jibril, shi mala'ika Jibril alaihi salam ya zo, fa qala, ya ce masa in shi'ta asbaha safa dhahaban, in ka so Allah na iya mayar maka da dutsen Safa ya kasance zinariya. Wala in arsalallahu ayatan wa lam yusaddiquha, idan Allah ya saukar da aya, wa lam yusaddiqu indaha, ba su ba da gaskiya a lokacin da aka saukar da ayan ba, la yu'adhibannahum, Allah zai azabtar da su. Saboda haka fatrukuhum hatta yatubu ta'ibuhum, saboda haka fatrukuhum hatta yatuba ta'ibuhum, ka ƙyale su har wanda zai tuba cikin su ya tuba. Domin kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin Suratul Ma'ida, lokacin da mutanen Annabi Isa hawariyun suka ce rabbana anzil alaina ma'i, suka nemi Allah ya saukar musu da ma'ida, teburin abinci, shiryayyen abinci, gara daga sama. Allah ya ce qala Allahu inni munazziluha alaikum, ni mai saukar muku da ita ne, amma idan aka saukar da wannan abin da kuka nema, idan kuka kafirce daga baya, faman yakfur min ba'du zalika minkum, faman yakfur ba'da zalik, faman yakfur ba'da minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Bayan saukar da wannan ayan, wannan mu'jizan da kuke neman, duk wanda ya kafirta daga baya zan azabtar da shi irin azaban da ban yi ma wani ɗaya cikin mutane ba, cikin mutanen duniya. Su kaga neman zuwan aya da mushrikai ke yi wai don su musulunta ba katari ba ne. Haka kuma zuwa musu da ayan ba alkhairi ba ne, saboda wanda bai yi imani ba, lokacin imani ya zama dole, lokacin imani ya zama dole ne a yi imani, wanda bai yi imanin ba to lalle azaba zai cin mai. To shine malaika Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi yake addu'a Allah ya zo ya bashi ayan irin wanda suka nema din don su yi imani. Shi malaika Jibril ya zo ya kwaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce masa kaka yi, saboda idan fa aya ta zo tsarin Allah ne, idan ya ba da irin wannan aya aka ki imani to azaba ke biyowa baya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal yatubu ta'ibuhum, a'a na bar addu'an, na bari, ban so, na ƙyale har lokacin da Allah zai sa mai tuba cikin su ya tuba. Fa nazalat hadhihi al-aya, aka ce shi wannan ayan ta sauka. Shine muka ce wannan sababin nuzul tana cikin ma'anan sababin nuzul ghayr sarih, wacce ke ba sarihin sababin nuzul, wacce tana shiga cikin ma'anan aya, inji malaman tafsiri. To shine Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Al-ayman kuma aka ce jam'i ne na yamin, jam'i ne na yamin. An kira, wato ana ce ma rantsuwa yamin saboda a lokacin da in za su yi rantsuwa dama suke kawo, wannan kawo hannun dama, sau ya kawo hannun dama, sai su yi rantsuwa a kai. Kuma an sago, wato samo wannan yamini ne daga kalman al-yumn, Wanda shine albaraka. Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim, ƙarshen ainihin rantsuwansu. Me suka ce? Suka ce la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha, lalle lalle idan wata aya ta zo musu za su yi imani da ita. To aya kuwa, aya, in aka ce al'aya, aka ce hiya shay'u dalu ala amrin min sha'anihi an yakhfa. Aya shine wani abin da yake wani abin da ke nuna, wani abin da yake yana nuni ga wani al'amari da ya kamata ya ɓuya. Abin da ya kamata a ce ɓoyayyen abu ne, shi aka bayyana, to shi ake ce ma aya. Wa tusamma al-hujjatu aya, akan ce hujja, akan kira hujja da sunan aya, li'annaha tuzhiru al-khafiyya, saboda hujjan tana bayyana ainihin abin da yake ɓoye. Wa samma Allahu ad-dala'ila ala wujudihi wa ala wahdaniyatihi wa ala ibtali aqidati shirki ayat. Haka Allah ya ambaci dalilai da ke tabbatar da samuwan shi da kaɗaitan shi da kuma bayanin ɓatancin aƙidan shirka, duka Allah na ambaton su da aya, aya, aya. Faqala, shi Allah ta'ala yake cewa, wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Babu wata aya da take bayanin kaɗaitan Allah, da take bayanin ɓatancin shirka, shi sun kasance masu kau da kai daga barinta. Wa samma al-Qur'anu aya, Allah ya ambaci Qur'ani da cewa aya, yake ce inda kamar da yake cewa, wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih, suka ce ina ma da za a saukar masa da ayoyi daga Allah, daga ubangijinsa. Allah ce, qul innamal ayatu indallah, ka ce musu ai ayoyi daga Allah ne, har zuwa inda Allah ta'ala yake cewa, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, bai ishe su cewa mu mun saukar maka da littafi da ake karanta musu ba. A ganin shi Allah ya ambaci Qur'ani cewa aya. Wa samma ajza alqur'ani ayat, haka kuma Allah ya ambaci wato yanki yankin Qur'ani da cewa ayoyi. Faqala, sai ce, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yastuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina. Yake cewa idan ana karanta musu ayoyinmu bayyanannu, za ka ga ƙi a huskan kafirai, sun kusa su kai hari na duka kan waɗanda ke karanta musu ayoyinmu. Wannan aya tana cikin Suratul Hajj, aya na 72. Walam tusamma ajza'ul kutub as-samawiyyati al-ukhra ayat. Malamai suka ce sauran wato littattafan da suka sauko daga sama, kamar littafin da aka ba Annabi Musa ko Annabi Isa da sauransu, ba a kiran su aya kamar da ake kiran ayoyin Qur'ani. Wannan Qur'ani kawai ita ke da wannan suna aya, aya. Wa amma ma warada min hadithin rajm, amma abin da ya zo cikin hadisin rajm cewa Ibn Suriya a lokacin da ya buɗe Attaura ya ɗora hannunsa akan wata aya da take bayanin ayan jifa na wanda ya yi zina, aka ce fa dhalika ala tashbihil juz' min at-taurat bil juz' min al-Qur'an wa huwa min ta'bir rawi al-hadith. Wannan ya zo ne akan kamanta wani yanki na Attaura da yanki na Alqur'ani. Wannan kuma yana daga cikin maganan shi mai rawaito hadisin, ba wai Allah ne ya ba ainihin wannan Attauran da sunan aya ba. Yawa, saboda haka, wal muradu bil aya, manufa da aya a nan da suka ce la in ja'atu, da Allah ta'ala ce la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha, abin nufi da wannan aya da suke nema, maqtarahuhu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, shine abin da suke ainihin suka nema daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya'nuna biha khariqa adatin tadullu ala anna Allah ajaba muqtarahahu. Suna neman wata mu'jiza wacce take nuna cewa Allah madaukakin sarki ya karɓi abin da suke nema, li yusaddiqa rasulu alaihi salatu wassalam, saboda ya gaskatar da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika nukirat, saboda haka ta zo akan yani nakira, ayatun, la in ja'atuhum ayatun, yani ayatun kanat min jinsi ma tanhasuru fi al-ayat fi za'mihim. Wata aya da take za ta zo cikin wato jerin ayoyin da su suke riya cewa irin wannan ayan suke so. Abin da ake nufi da zuwan aya kuma, la in ja'atuhum aya, mana bayyananta, Ake nufi, ana nufin bayyananta, ba wai zuwa za ta yi da kafa kaman sauran ababen da ke zuwa da kafa. Shine Allah ta'ala ya ce, "Qul innamal ayatu inda Allah", ce da su ai ayoyin nan daga Allah ne. Ma'ana kasancewan ayoyi daga Allah kuwa, annal ayat min athari qudratillahi ta'ala, shine cewa ayoyin nan yana daga cikin wato gurbin kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala, iyawan Allah da ikon Allah da nufinsa. Fa asbabu ijadil ayati min sifatihi, sabubban samar da ayoyi yana daga cikin sifofin Allah. Fa huwa qadirun alaiha, shine mai iyawa akan haka. Fala yajid zalika shubbihat bil umuri al muddakharati indahu, saboda haka ne aka kamanta ayoyin da ababen da suke ajiye a gurin Allah. Yace inda Allah, kamar wata aba ce da aka ajiye ta a wurin Allah. Wa annahu idza sha'a abrazaha lin nas, haka kuma idan Allah ya ga dama shi ya bayyana ta ga mutane. Fa kalimatu inda huna majaz, kalman da aka ce inda Allah a nan majazi ne. Ustu'mila ism al-makan ash-shadid al-qurb fi ma'na al-istibdad wal isti'thar, an amfani da sunan wuri mafi kusanci, mana inda, a wurin ma'anan cewa wato shi ya zaɓi, shi wato ya ware kansa da sanin wannan ainihin ayoyin, kamar yadda ya ce wa indahu mafatihul ghaib. Da ya ce innamal ayat, innama ɗin nan malaman larabci suna ce mai wai adatu hasr, mana ta tsare ayoyin gaba ɗaya wurin Allah kawai suke. Allah kawai shine masanin ayoyin, kuma da lokacin da ya ga dama ya ba da ita ko ya bayyana ta. Raddun alal mushrikin, a cikin cewa innamal ayatu indallah akwai martani ga mushrikai, bi annal ayata fi maqdur nabi sallallahu alaihi wasallam, da su suke ganin cewa ai zuwa da ayoyin wani abu ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iyawa, in kana nabiyan, in lalle ko ya kasance ba annabi ne shi, to zai iya zuwa da ayoyin. Faja'alu adama ijabati nabi sallallahu alaihi wasallam iqtirahahum, shi suka sanya rashin karbawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da suka nema na zuwa da ayoyi, ayatun iqtirahum ayatun amaratun ala intifa'i nubuwwatihi, akan cewa rashin zuwa musu da wayannan ayoyin alama ce da take nuna shi ba annabi ba ne. Fa amarahu Allah an yujib, shine Allah ya umarce shi da ya ba su jawabi da cewa bi annal ayati inda Allah la inda rasul, cewa ayoyi daga Allah suke, ba wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba. Wallahu a'lam bima yuzhiruhu min al-ayat, Allah kuma shi ya san abin da yake bayyanawa na ayoyi. To shine Allah ta'ala ya ce wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Nan wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun, an karanta wa ma yush'irukum innaha, an karanta shi innaha idza ja'at la yu'minun. Wannan shine qira'an Mujahid da Abi Amr da Ibn Kathir al-Makki. Wa yashhadu li hadhihi al-qira'a qira'atu Ibn Mas'ud. Wannan qira'an su Ibn Kathir an samu shaidan shi a wurin Ibn Mas'ud, inda yake karantawa ma yush'irukum idza ja'at la yu'minun. Wa qala Mujahid wa Ibn Zaid, Mujahid da Ibn Zaid suka ce al-mukhatabu bi hadha al-mushrikun, wanda ake zantawa da wannan su ne mushrikai. Wa tammal kalam, kuma maganan ya cika. Ai hukima alaihim bi annahum la yu'minun, nan an yanke musu hukuncin cewa ba za su yi imani ba. Wa qad a'lamana fil aya, lalle Allah ya sanar da mu cikin wata aya ba da hadhihi, bayan wannan ayan, annahum la yu'minun, cewa su ba su imani. Wa hadha at-ta'wil, wannan fassaran kuwa, yushbihu qira'ata man qara'a tu'minuna bitta, yayi kama da qira'an wanda ya karanta anna idza ja'at la tu'minun, wanda qira'a ne na Ibn Amir, da cewa idan ta zo ba ku imani, ma'ana lokacin akan khitabin ya kasance ga mushrikai kenan. Wa qala al-Farra wa ghayruhu, Farra da wasu suka ce al-khitabu lil mu'minin, ana zantawa ne da mu'minai. Wa ma yush'irukum, wa ya nuna muku ku, ko wa ya sanar da ku? Yace da annal mu'minina qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda mu'minai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, law nazalat al aya la'allahum yu'minun, inda an zo musu da aya watakila su yi imani. Fa qala Allah ta'ala wa ma yush'irukum, shi Allah ya ce waye sanar da ku haka, waye sanar da ku cewa sun yi imani? Ai idan ta zo ba za su yi imani ba. Ai yu'allimukum wa yudrikum ayyuhal mu'minun, waye nuna muku ku mu'minai, Annaha, an kuma karanta ta annaha idza ja'at la yu'minun bil fath, wa hiya qira'atu ahli al Madina. Wannan shine qira'an qurra'ul Madina wal A'mash wa Hamza, ay la'allaha idza ja'at la yu'minun. Nan shi suka fassara annaha bi ma'ana la'alla kenan. Qala al Khalil, Khalil ya ce annaha bi ma'ana la'allaha, annaha tana zuwa da ma'ana la'allaha. Wa hakahu an Sibawai, ya ainihin ɗora maganar cewa Sibawai ma ya faɗi haka. Wa fi tanzili, ai ya zo cikin Qur'ani, wa ma yudrika la'allahu yazzakka, ai annahu yazzakka, ma'ana anna yakan zo da ma'ana la'alla, la'alla kuma na zuwa da ma'ana anna kenan. Wa huwa fi kalam al-arabi kathir, yana cikin da ya zo da yawa cikin maganar Larabawa. Wa haka Kisai annahu kadhalika fi mushafi Ubay ibn Ka'b. Kisai ma ya ce ai haka ya zo cikin mushafin Ubay, irin abin nan littattafan nan, Qur'anan nan da sahabbai suka rubuta ma junansu wanda suke ƙara tafsiri ciki. Yace wa ma adrakum la'allaha, ya fassara shi haka, wa ma adrakum la'allaha, shi ya fassara annaha da la'allaha. Wa qala al-Kisai wal Farra, suka ce anna la za'ida, wai da ya ce la yu annaha idza ja'at la yu'minuna nan, wai la ɗin nan za'ida ce. Wal ma'ana wa ma yushirukum annaha ay al ayat idza ja'at al mushrikeena la yu'minun, idan ta je ma mushrikai ba za su yi imani ba. Fazilat la, suka ce sha ka ƙara la, kama zilat la fi qawli ta'ala wa haramun ala qaryatin ahlaka annahum la yarji'un, kamar yadda aka ƙara la cikin wannan aya. La'anna al ma'ana wa haramun ala qaryatin muhlikatin ruju'uhum, ya haramta ga alƙaryar da aka halatta ta ta dawo. Ya ce mala ya ce Ibn al-Qurtubi ya ce a nan wal ma'ana ma ya ce wal ma'ana, Qurtubi ya ce nan wa da'afa az-Zajjaj wan Nahas wa ghayruhuma ziyadata la, wayannan malaman sun ce ƙarin la a nan yani da'ifi ne cikin tafsirin. Qalu huwa ghalatun wa khata, kuskure ne. La'anna inna ma tuzadu fi ma la yushkil, ana ƙara la ne cikin abin da bai kawo rikitarwa, kuma nan da aka kawo la ɗin ya kawo rikitarwa. Saboda haka malaman tafsiri sun yi magana da yawa kan fassara daban-daban kan wannan ayar. Suka ce idan an fassara ta da annaha, to ta zo da ma'ana biyu kenan. In an fassara, in an ce akan kira'an wa ma yushirkum annaha idza ja'at la yu'minun, lokacin da an fassara ta da cewa ya zo akan tafsirin cewa akan kiran annaha wa ma yushirkum annaha idza ja'at la yu'minun, lokacin an fassara shi akan huska biyu bil fati kenan, akan cewa anna ta zama da ma'ana la Allah kamar yadda muka fassara muka bayyana nan, shi taqdirin shi zamo wa ma yush'irukum imanuhum, wa ya sanar da ku imanin su. La'alla al-ayatu idza ja'at la yu'minun, ai watakila idan ayoyin ta zo ba su imani. So a nan kenan akan kira'an kuma akan har yanzu qira'atun nasb annaha idza ja'at la yu'minun, sha a ce ai annaha ta zo fi mawdi' nasb bi ish'irukum wala za'ida, wa taqdiruhu wa ma yushirukum anna al-ayati idza ja'at yu'minun, wa ya sanar da ku cewa ayoyin nan idan suka zo sun yi imani. Akan kira'an kuma wanda suka karanta shi innaha, aka ce wa ma yushirukum, shi zama waqf, lokacin innaha shi zama jumla musta'anafa, ma'ana mubtada kenan. Wa ma wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu 'inda Allahi wa ma yash'urukum, wa ya sanar da ku cewa sun yi imani. Innaha idza ja'at la yu'minun, lalle ita idan ta zo ba za su yi imani ba. To akan kira'an ƙasar dai da iskalin yana da sauƙi, amma akan kira'an anna ɗin nan bil fathi malamai sun yi bayani da har inji Ibn Ashur na cewa wa hadhihi al jumlatu uqbatu hiratin lil mufassirin fil ibanati an ma'anaha. Wannan wani kulli ne na wato dimuwan malaman tafsiri a wurin bayanin ma'ananta da tsarin wato ginin ayan yadda ta zo. Ya ce falladhi yaluhu li anna al-jumlata yajuzu an takuna al-wawu fiha wawu al-atf, abin da hankali na yake karkata gare shi cewa jumlar nan zai yi a ce wawun da ya zo ciki wa ma yush'irukum, a ce wawun nan na ataf ne ko kuma a ce wawun nan na hal ne, yana ɗaukan huska biyu, imma ya zama wawul ataf ko kuma ya zama wawul hal. Idan aka ce wawun na wawul ataf ne, fa an takuna ma'tufatan ala jumlati innamal ayatu inda Allah, to lokacin nan wa ma yush'irukum anna idza ja'at lam ta zama ma'tuf, an yi atafinta ne akan jumlan innamal ayatu inda Allah. Wannan cewa innamal ayatu inda Allah nan kalam mustaqil.
Sai ya zamo annaha idza ja'at wa hiya kalamun mustaqillun wajjahu Allah ila almu'minin, magana ne mai zaman kanta da Allah ya fuskantar da ta zuwa ga mu'minai. Walaysat min alqawl alma'mur bihi alai annabi sallallahu alaihi wasallam alai, baya cikin zancen da Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu lokacin nan cewa kul innamal ayatu inda Allah ya isa. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun, ba shi cikin maganar da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce musu kul, ya faɗa musu. Wal mukhatabu bi shu'urikum, wa ya sanar da kuɗin nan ku da wa ake nufi da wannan khitab? Aka ce ana zantawa ne da mala ya ce al-azhar, wanda yafi bayyana ce ne shine cewa annahu rasul sallallahu alaihi wasallama wal mu'minun, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana da kuma mu'minai. Wa dhalika ala qira'ati al-jumhur qawluhu la yu'minun, wannan kuma akan qira'an jumhur da suke karanta shi annaha idza ja'at la yu'minun biya al-ghaiba. Akan kira'an kuma khitab an wa ma yushirkum annaha idza ja'at la tu'minun, lokacin nan ya zama wanda ake zantawa da su su ne ainihin wato mushrikai. Waye sanar da ku? Ai idan ta zo ba ku imani. Sa'an nan ma da ta zo a nan wa ma yush'irukum, aka ce istifhamiyatun musta'malatun fi tashkiki wal iqaf. Wannan ma ɗin nan ma ce da take matsayin istifham, man neman tambaya, ko kuma an zo da tana akan matsayin tambaya wacce tana sa ma mutum shakku da kuma jan hankali. La'alla ya ghurrahum qasamul mushrikin, saboda kada rantse rantsen mushrikai cewa eh mun rantse da Allah idan aka kawo mana mu'jiza mun yi imani, kan wannan ya rudar da su. Fa in kana al-khitabu lil muslimin, idan wannan zancen ana zantawa da musulmai ne, fa laysa fil istifhami shay'un min al-inkar wala at-tawbih, to babu wani abin zargi ko wani abin kwabo a cikin wannan ayoyi aya da ke aka yi mu'minai. إذ ليس في سياق الكلام ولا في حال المسلمين فيما يؤثر من الأخبار ما يقتضي إرادة توبيخهم ولا تغليظهم. ما ليش saboda babu a cikin jerin a maganan ko kuma babu shi a cikin halin musulmai cikin ruwayoyin da aka rawaito na labarai cewa akwai abin da ke nuna cewa ayan nan ta zo ne saboda ainihin muzanta musulmai na neman a zo ma mushrikai da ayoyi ɗin nan. Wannan babu wannan a cikin ayan, ayan bata zo da wannan ba, ko a nuni babu nunin haka. إذ لم يثبت أن المسلمين طمعوا في حصول إيمان المشركين. Malai ce saboda bai tabbata, nan malam na yi wasu malaman tafsiri raddi ne, saboda bai tabbata cewa ainihin musulmai sun yi kwaɗayin ci imanin wato mushrikai ba. Kuma saboda ya ma za a ce haka, domin musulmai ai suna karanta Allah ya riga ya gaya musu cewa innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika ko kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu aya, ayan nan da ke cikin suratu Yunus. Kuma suratu Yunus ta riga wannan surar sauka, kuma sun karanta cewa Allah ya ce lalle waɗanda kalman azaba ta tabbata a kansu ba za su yi imani ba ko da dukkan kowace aya ta zo musu, ko da dukkan ayoyi sun zo musu, kowace irin aya za ka kawo musu, wace irin mu'jiza, ba za su yi imani ba. Saboda musulmai sun riga sun karanta wannan ayan, sun fahimci cewa Allah ya tabbatar musu da cewa waɗanda aka halicce su ‘yan wuta ne, ba za su yi imani ba. To don me yasa za su damu da imanin mushrikai? Da ya ce wa ma yush'irukum, al-ish'ar a nan aka ce shine al-i'lamu bi ma'lumin min shanihi an yakhfa wa yaduq, shine a sanar da mutum wani abin sani wanda sha'anin al'amarin ne, abin ne da ya buya ya kuma aini wato ya buya fake. Yuqalu, ana akan ce sha'ara fulanu bi kaza, ai alimahu wa tafattana lahu, wani ya ji kaza, ana ya sha'ara bi kaza bi ma'ana ya san abin kuma ya gano ya maro abin. فالفعل يقتضي متعلقا به بعد مفعوله، ويتعين أن قوله أنها إذا جاءت لا يؤمنون هو المتعلق به، فهو على تقدير باء الجر، والتقدير بأنها إذا جاءت لا يؤمنون. شيء زمو haka kenan da cewa ita idan ta zo ba za su yi ma lokacin an kaddara ba'ul jar kenan. Hamzan nan da ya zo cikin annaha, kamar da muka ji ɗazu an karanta ta anna bi fatil hamza, qira'an jumhur kenan, shi ma'anan ya zamo a mush'irun yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun, akwai wani mai sanarwa ne da ya sanar da ku cewa idan ta zo ba za su yi imani ba, ai bi adami imanihim, da rashin imanin su. Fa hadha bayanul ma'na wat tarkib. Malai ce wannan shine bayanin ma'anan ayan da kuma tarkibin ayan. Malam yayi bayanai da dama, Ibn Ashur yayi raddi a nan, ya ja hankalin Malaman da suka ce la ɗin nan za'ida ce da sauransu, ya yi fassarar ayan ta hanya biyu: ta hanyar kasancewan wawun nan wawul hal ne, ta hanyar kasancewan kuma wawun nan yakan zo wawul ataf. Ina jin nan a ainihin lokaci ya ba mu dama mu yi bayani, saboda karatun namu dududu awa 1 ne, amma da sauran ayan da Alaramma ya karanta ba mu fassara ba. Allah ya kai mu sabon karatu za mu fassara. Allah ta'ala ya ce: "Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun." سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.